Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a, da fatan an wayi garin Talata lafiya. Shirin safe na BBC Hausa, za mu ji shugaba Trump ya tabbatar da shirin janye dakarun Amurka sama da 9,000 daga ƙasar Jamus. An kashe sojojin Mali fiye da 20 a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai kan kwambar motocinsu. 'Yan Najeriya, ciki har da masharhanta, na ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan hargitsin da ya kai ga harba bindiga a fadar shugaba Buhari.
Me ya zafi haka har za a fito da bindiga? Wannan akwai hatsari. Wuri ne wanda shugabannin ƙasan suke. Abin da zai iya jawo harbi bai ma kamata a ce ya taso ba.
Za mu ji cikakken bayani. 'Yan kwangilar da wani rahoton sayan makamai a jamhuriyar Nijar ya ambata sun ce jakar tsaba kawai aka rataya musu a badakalar makaman ta dabaibaye ɓangaren tsaron ƙasar.
Ba ba mu kuɗi ba. Mu muka ba da kayanmu, ba ba mu kuɗi ba. Har yanzu ba a ce mana ga kayan da aka gwamnati ce mu kawo da ba mu kawo ba. Cikin 100, 98 don kayan su an ba da su. Kuɗin nawa aka ba mu?
To kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan fara da karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Shugaba Trump ya tabbatar da shirin janye dakarun Amurka kimanin 9,500 daga sansanonin ƙasar Jamus. Ya yi ƙorafi game da maƙudan kuɗin da ake kashewa wajen jibge sojojin Amurka a can. Kuma ya zargi Jamus da rashin kashe kuɗin a zo a gani don tsare kanta, inda ya bayyana ta da mai kunnen ƙashi.
And Germany, as you know, is very delinquent in their payments to NATO.
Shugaba Trump ya ce Jamus, kamar yadda kuka sani, ta yi ƙememe ga kuɗin da za ta biya ƙungiyar tsaro ta NATO.
And they're paying 1% and they're supposed to be at 2%, and 2% is very
Suna biyan kashi ɗaya maimakon kashi biyu, kashi biyu ma ya yi kaɗan sosai. Kamata ya yi kuɗin ya yi matuƙar fin haka. Jakadar Jamus a Amurka Emily Haber ta ce sojojin Amurka sun je Turai ne don tabbatar da tsaro a yankin tekun Atlantika, amma ba ƙasar ta ba. Mai aiko BBC rahotanni na cewa za a kalli matakin a matsayin wanda zai amfani Rasha, kuma zai kaɗa hantar ƙawayen Amurka na ƙungiyar tsaro ta NATO. Adadin mutanen da suka kamu da cutar corona a faɗin duniya ya zarce miliyan 8. Amurka ce ke da kashi 1 cikin 3 na ɗaukacin masu cutar. Amma yanzu annobar na bazuwa cikin yanayi mafi sauri a Latin Amurka. Tuni dai kimanin mutum 80,000 a yankin suka riga mu gidan gaskiya sakamakon wannan cuta. Fiye da rabin mace-macen sun faru ne a Brazil, inda gwamnati ke ci gaba da yin biris da shawarar hukumar lafiya ta duniya cewa ta bullo da tsauraran matakan kulle. A Chile, shugaba Sebastian Pinera ya sabunta da wata 3 dokar ta ɓaci da ya sanya a ƙoƙarin shawo kan annobar a can, bayan ƙaruwar mace-mace da masu kamuwa da cutar. Gwamnatocin Mexico da Peru da Bolivia da Colombia su ma suna ta faɗi tashi wajen daƙile wannan ƙwayar cuta. Hukumomin birnin Beijing a ƙasar China na sanya ƙarin matakai don hana bazuwar annobar corona da ta sake ɓulla. Kafofin yaɗa labaran ƙasar na ruwaito cewa ana hana mutanen da suka yi hulɗa ta hukut da waɗanda suka kamu da COVID-19 fita daga babban birnin, yayin da aka dakatar da wasu ayyukan sufuri na fita daga cikinsa. Jami'ai sun ba da rahoton gano ƙarin mutum 27 da cutar ta sake shafa a yau Talata. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana annobar, wadda ke da alaƙa da wata kasuwar hada-hadar kayan abinci, a matsayin wani gagarumin abu. Birnin a baya ya shafe tsawon kwana 50 ba tare da samun mai cutar a cikinsa ba. Labaran duniyar na zo muku daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta cire game da Saudiya ke jagoranta wajen yaƙi a Yemen daga jerin wasu sassa da ayyukansu ke cutar da ƙananan yara. Babban sakataren majalisar Antonio Guterres ya ce an samu matuƙar raguwar na mutanen da ke mutuwa ko jikkata sakamakon hare-hare ta sama. A wani rahoto tun da farko, Mr. Guterres ya ce dakarun taron dangin sun hallaka ko jikkata ƙananan yara fiye da 200 a bara.
For the past 3 years, the Saudi-led coalition has been on the UN's list of parties which harm children in conflict zones.
Wakilin BBC ya ce tsawon shekara 3 game da Saudiya ke jagoranta na cikin jerin da ke cutar da ƙananan yara a yankunan da ake yaƙi na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Time and again, they've been accused of indiscriminate aerial bombing campaigns.
Sauran ɓangarorin da ke yaƙin na Yemen, ciki har da dakarun gwamnati da 'yan tawayen Houthi, na ci gaba da kasancewa a bakin littafin. Masu fafutuka sun yi Allah wadai da wannan shawara. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi biris da hujjojin kanta da ke nuna gagarumin cin zarafin ƙananan yara. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya ce ƙasar ta fuskanci matuƙar ƙaruwar ayyukan fyaɗe da laifukan cin zarafin jinsi a wannan shekara. A wani ɓangare saboda matakan daƙile cutar corona da ta tilasta wajen tsugunar da mutane a gida. Muhammad Adamu ya ce an samu ƙorafe-ƙorafe kan fyaɗe fiye da 700 daga watan Janairu zuwa Mayu. Ya dai buƙaci mutane su daina yin shiru kan batun aikata lalata. Ana sukar ƙoƙarin hukumomi da gazawa wajen hana irin wannan cin zarafi a Najeriya bayan samun rahotannin fyaɗe da kashi mata da dama cikin 'yan makonnin nan. Babban sifetan bai yi bayani kan adadin fyaɗe da a shekarun baya ba ko kuma yawan mutanen da aka hukunta, abin da ya sa masu fafutuka ke nuna damuwa akan haka. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To wasu jihohi da ke fama da taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-haren 'yan fashin daji a Najeriya na ci gaba da kokawa game da yawaitar haramtattun makamai da ke shiga mugun hannu, abin da ya sanya su kira ga gwamnatin ƙasar ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
A gabatar da ƙudurin doka saboda yalwatar makaman nan, a tantance shin wane ne ya mallakar makamai ko makami ba a bisa izini ba kuma don ya cutar da mutane, sai a gaggauta ba su wani ɗan wa'adin lokaci. In ba su mai da makamansu ba, to shikenan, sai gwamnati sai a yanke musu hukuncin kisa.
To gaba a cikin shirin za mu ji yunkurin jihar Sokoto na kafa rundunar bijilante don ɗorawa a yaƙi da 'yan fashin daji waɗanda suka addabi yankunansu. Yanzu bari mu faro shirin daga Najeriya, inda hargitsin da ya auku tsakanin uwar gidan shugaban Najeriya da ɗan yayansa a 'yan kwanakin nan har abin ya kai ga harba bindiga ya tafi ya bar jama'ar ƙasar da kace na ci. 'Yan Najeriya ciki har da 'yan adawa na bayyana shakku game da wato nagartar shugabancin Muhammadu Buhari idan har ƙaramar matsala ta cikin gida ta gagare shi. Masu sharhi irin su Farfesa Jibo Ibrahim na ganin wannan al'amari na da ban tsoro kuma da hatsari. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya abu ne wato mai ban tsoro. Ni abu na farko da ya bani mamaki shine a ofishin shugaban ƙasa akwai annoba a ƙasa. Domin haka dole ne akwai sharaɗi da za a shirya. In kai tafiya, ga abin da ya kamata ka yi. Na biyu shine me ya zafi haka har za a fito da bindiga. Wannan akwai hatsari shi ma, domin wurin da suke wuri ne wanda shugabannin ƙasan suke. Domin haka abin da zai iya jawo harbi bai ma kamata a ce ya taso ba. Domin haka abu ne wanda gaskiya duk 'yan ƙasan nan ya dame su ƙwarai da gaske cewa ya aka bar abubuwa suka lalace har aka kawo wannan halin.
To kenan me hakan yake nunawa?
Eh, haka na nuna cewa akwai yadda ya kamata babban ofishi kamar na shugaban ƙasa ya yi aiki. Kuma alamun da muke gani ba haka ofishin ke aiki ba. Domin me ma zai kawo iyali su shiga maganan tsaron shugaban ƙasa? Ai ya kamata a ce likitan shi zai sa doka ya ce to ni ina so in kare shugaban ƙasa. Ga abin da ya kamata duk wani mai aiki a nan ya yi, kuma dole ne abin da shi wannan likitan ya faɗa shi ne za a bi. To duk maganan nan da ake yi, ban ma je wani ya magana mai likitan shugaban ƙasa ya ce ya kamata a yi ba in mutum ya tafiya ya dawo.
Wasu 'yan Najeriya, galibi 'yan adawa, suna ganin cewar aukuwar wannan lamari wata gazawa ce ta fuskar shugabanci a ɓangaren shi shugaban ƙasa tun daga cikin gidansa.
Eh to bai kamata a shiga abin da ke faruwa cikin gidan mutum ba. Ni dai abin da na sani, komi ya kamata a yi ne da ƙa'ida. Ƙa'idan nan kuma ana so kowa da yake aiki a wurin ko yake zaune a wurin ya bi. To abin da muka gani Ko babu ƙa'idan ne ko kuma wasu suna gani kamar sun fi ƙarfi su bi wannan ƙa'idan. Abin da ke damun kenan.
To, Farfesa, da yake hakan ya auku, me ya kamata a yi don magance sake aukuwarsa?
Na farko, a fito da wannan abin da ake kira protocol, cewa du mai aiki a wannan wurin kuma du mai zama a wannan wurin ga halayen da ya kamata ya bi, ga abubuwan da ya kamata ya in ya tafiya ko in ya fita ya dawo, ga abubuwan da ya kamata ya yi, in an shigo me ya kamata ya yi. To duk wannan a rubuta kuma a tabbatar cewa kowa da yake wannan wurin, ko yana aiki ne ko yana zama ne, dole ne ya bi su. Abin da na ga ya kamata a yi kenan. In an yi wannan, ai rikici ma ba zai taso ba.
Farfesa Jibo Ibrahim, wani mai sharhi a Najeriya. To har yanzu a Najeriya, magoya bayan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar sun zuba ido don ganin yadda za ta kaya. Bayan gwamnan jihar Edo Godwill Obaseki ya ce zai gana, wato sai ya gana da shugaba Muhammadu Buhari sannan zai yanke shawara game da makomarsa a jam'iyyar. Makomar gwamnan Nareto a wannan jam'iyya bayan kwamitin tantance 'yan takara ya tsame shi daga cikin zaɓen fidda gwani da APC za ta yi a makon gobe. Abin tambayar da shine ko ganawa da shugaba Buhari kan samar da matsala a rikicin cikin gida na jam'iyya? Ibrahim Isa ya duba mana wannan a cikin rahotonsa.
'Yan magana dai kan ce mutum tara yake bai cika goma ba, kuma haka wannan gazawar ta ɗan adam take shafar wasu abubuwan da yake ƙirƙira. Duk da ɗaukakar da ta samu ta mulkin katafariyar ƙasa irin Najeriya, jam'iyyar APC ba ta da kwamitin amintattu na ƙiri da aka ƙaddamar da shi yake kuma aiki gadan-gadan. Don haka ne ma wasu 'ya'yan jam'iyyar ke garzayawa wurin wasu isassu a jam'iyyar domin magance rikici irin na cikin gida, inda a lokuta da dama akan ruga har fadar shugaban ƙasa. A halin da ake ciki ma, gwamnan jihar Edo Godwill Obaseki da ke neman wa'adi na biyu wanda kwamitin tantance masu neman takarar gwamna a jam'iyyar APC ya tankaɗe shi, ya ce ganawar da zai yi da shugaba Buhari ce kaɗai ta rage masa kafin ya yanke shawarar zama ko yin hijira daga jam'iyyar. Sai dai kafin irin wannan rikicin ya dabaibaye gwamna Obaseki, an yi wasu a baya, kamar tsohon gwamnan jihar Legas Akinwumi Ambode, wanda shi ma ƙarfi da yaji aka haramta masa sake tsayawa takara, har ya ranka ya fada shugaba Buhari ko zai samu mafita, amma ina. Da yake kallo ya koma fadar shugaban Najeriya wajen ganin rawar da shugaba Buhari zai taka wajen magance wannan rikici na jihar Edo. Na tuntuɓi Dr. Abubakar Kari, masanin siyasa a Jami'ar Abuja, don jin ko zuwa ganin shugaba Buhari kan magance rikicin siyasa.
Ba kasafai shugaba Muhammadu Buhari yake sa baki a cikin rigingimu da husuma da suke faruwa ko dai a jam'iyyarsa ta APC kai ko ma a cikin gidansa ba. Alal misali, a lokacin da tsohuwar jam'iyyarsa ta CPC rigingimu suka dabaibaye ta a jihohi daban-daban, musamman ma game da zaɓukan fidda gwani, bai ce komai ba. Har waɗannan rigingimu suka yi wa wannan jam'iyya lahani ƙwarai da gaske. A cikin jam'iyyar APC ɗin ma kusan a kowace jiha an samu rigingimu da dama, ba kasafai yakan sa baki ba. Alal misali, lokacin da aka yi ta samun rigima tsakanin ɓangarorin Kwankwaso da Ganduje da sauransu, bai ce kuma ba har Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar. Shi yasa waɗansu ma suke ganin cewa idan har masu rigima a cikin jam'iyyar APC suna tunanin cewa shugaba Muhammadu Buhari zai sa baki domin warwarewa, to kawai mutane suna ɓata lokacinsu.
Shugaban Najeriya dai ya sha cewa baya shishigi ko shiga hurumin da ba nasa ba. Wannan nema ya sa Dr. Abubakar Kari ke cewa hanya mafi sauƙi da jam'iyyar APC za ta bi wajen magance ko kaucewa rikicin cikin gida ita ce martaba aƙidar dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya fa ana yin ta ne saboda zaɓi, kuma ba za ka iya wanzuwa a cikin dimokuraɗiyya ba sai kai kanka kana da aƙidar dimokuraɗiyya. Kuma maganar gaskiya shine jam'iyyar APC da sauran jam'iyyun Najeriya a yanzu tunƙahonsu da dimokuraɗiyya kawai na fatar baki ne, amma a zahirai da kuma aikace ba sa mutunta da kuma bin hanyoyin da dimokuraɗiyya ta tanadar. Ba sa bari mutane su zaɓi abin da suke so su yi wa kansu, ba a bin doka da oda, tsarin mulki kawai suna ne. To saboda haka muddin aka ci gaba da waɗannan abubuwa, to dole ne a ci gaba da samun rigingimu.
Jam'iyyar APC dai ta taka wa Ambode birki a jihar Legas bara, ta hana masa takara ta biyu kuma ta kwashe niƙa da waƙa, kasancewar wanda ya maye gurbinsa, Mr. Sanwo Olu, ya ci zaɓe. Sai dai irin wannan rikicin fidda gwanin ya kada jam'iyyar a jihohin Zamfara da Bauchi, abin da ba sani ba.
Ko jama'iyyar za ta kai labari idan ta sauya ɗan takara a jihar Edo kamar yadda ta yi a Legas? Ko da yake 'yan magana kan ce inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani in ya yi duka zai sha. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To a yau ne aka shiga rana ta biyu ta wani yajin aiki da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta tsunduma. Ma'aikatan dai na neman gwamnatin tarayya ta inganta kuɗaɗensu na alawus da kuma samar da isassun tufafin kare lafiya, musamman a yaƙin da suke yi da cutar corona. Daga Legas ga ƙarin bayanin wakilinmu Umar Shehu Elleman.
Yajin aiki da ƙwararrun likitocin suka fara a faɗin tarayyar Najeriya da wani jan kunne ne ga gwamnatin tarayya a game da yadda cutar corona virus ke ci gaba da hauhawa da kuma ake neman likitoci su wuce gaba domin samar da lafiya ga waɗanda suka harbu da cutar, amma kuma likitocin ke cewa ba a musu wani tanadi na a zo a gani ba in aka yi la'akari suna cikin haɗarin kamuwa da cutar. Likitoci na cewa buƙatar su ta kama dole in aka yi la'akari da cewa suna jefa rayuwarsu cikin haɗari, duk da kuwa gwamnati ta san da haka, amma ba su samu kulawa ta musamman ba. Dr. Adekunle Akinjimo na cibiyar lafiya a jihar Ogun ya ce gwamnati ba ta yi abin da ya cancanta ba.
Nǹkan tó yẹ ká máa lò ká fi bomú, ká fi bo ara láti máa rá àwọn tó yẹ kí wọ́n ní COVID-19 yìí.
Ya ce mun shiga yajin aikin saboda gwamnatin tarayya ta ƙi aiwatar da cikakkiyar yarjejeniyar da muka yi da ita tun a shekara ta 2014. Misali, babu abin da aka yi game da samar da horo ga likitoci kamar yadda aka amince. Akwai likitoci na musamman da akan gayyata da za su bayar da kulawa, amma ba wai za a bar asibiti kara zube ne ba. Shi ma Dr. Samuel Aloko na cibiyar kula da lafiyar ma'aikata ta tarayya da ke a jihar Ondo ya ce tura ce ta kai bango.
Àwọn òṣìṣẹ́ tó ń ṣiṣẹ́ nílé ìwòsàn ìyà ń.
Ya ce mun shiga yajin aikin saboda muna wahala, domin kuwa gwamnati ta ƙi cika alƙawarin da muka cimma da ita. Da yawa daga abokanmu na ɗanɗana wannan wahala. Ba a biya su haƙoƙinsu na tsawon wata 9 ba. Gwamnati ba ta yi mana tanadin kayayyakin samun kariya daga harbuwa da cutar corona ba. Kamata ya yi a ce mun shiga yajin aikin a bara, amma muka dakata zuwa wannan lokaci. Dalili kuwa mun san da cewa cutar COVID-19 za ta sa gwamnatin tarayya ta mai da muhimmanci kan bukatunmu. Gwamnatin tarayya dai ta sha zama da likitocin, to amma cin matsayar yarjejeniya a tsakanin gwamnati da kuma likitoci ta zama babbar matsala, bisa la'akari da cewa gwamnati ta nuna musu muhimmancin a samu matsayar, to amma likitoci na cewa in har ba gwamnati ta cika waɗannan alƙawarruka ba, to ba za su janye yajin aikin ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a can Legas ɗin yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 agogon Najeriya da Nijar, kamar da Chadi. 6 saura minti 13 agogon GMT da Ghana, daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron shirin safe. Gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar don jin abin da wasu 'yan kwangila ke cewa kan batun sayan makamai, wato game da badakalar makamai a ƙasar. To yanzu kuma sai ƙasar Mali, inda rundunar sojin ƙasar ta ce dakarunta 24 sun mutu bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai wa ayarin motocin jami'an tsaro a tsakiyar ƙasar, yankin da masu ikirarin jihadi suka yi kaka gida. Wani mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar ya ce an gano soja takwas da suka kuɓuta bayan harin na ranar Asabar mai a nisan kilomita 100 daga kan iyakar ƙasar da Mauritania. Ga fassarar rahoton Will Ross, editan BBC na Afirka.
Kimanin motocin soja dozin guda ne ke cikin ayarin da aka kai wa harin kusa da wani ƙaramin gari mai suna Diabali a yankin Segu na ƙasar Mali. An samu rahotannin ɓacewar sojoji masu yawa, saboda haka lamarin na iya zama ya zarce wanda rundunar sojin ƙasar ke bayyanawa. Rundunar sojojin da ke shiga tsakani na Majalisar Ɗinkin Duniya mai dakaru 13,000 ma na fuskantar ƙalubale. Ranar Asabar aka kashe soji biyu masu shiga tsakani yayin wani kwanton ɓauna da aka yi musu a arewacin ƙasar. Masu tayar da ƙayar baya na ƙara dagula lamuran tsaro a yankin. Shugaba Ibrahim Boubacar Keita tuni ya miƙa goron gayyata ga mayaƙan jihadin, amma babu alamar matakin zai biya buƙata. Kwanan nan kuma ya nemi haɗakar wasu masu neman ya sauka daga mulki da ke zanga-zanga a ƙasar da su hau teburin tattaunawa da shi, wanda ke cikin matakai na baya-bayan nan da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali bayan hare-haren da ke bin juna babu ƙaƙƙautawa.
A gaida Sani Aliyu da fassarar rahoton Will Ross. A jamhuriyar Nijar, ayarin lauyoyin da ke kare 'yan kwangilar da suka yi aikin sayan makamai da sauran kayan aiki ga dakarun ƙasar sun yi wani taron manema labarai don bayyana bahasinsu kan badakalar makamai. Wannan ne karon farko da waɗanda ake zargi a wannan badakala suka yi ƙarin haske tun bayan fitan rahoton bincike da aka yi kan batun da ya kai ga sallamar babban hafsan tsaron Nijar, Daga bakin aiki. Lauyoyin sun ce 'yan kwangilar ba su ne da laifi ba, rataya kawai aka ba su, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar mu Cima'ila Isufu daga Yamai.
Tawagar lauyoyin ta ce ta kira taron manema labaran ne don kawo haske kan cece kuce da shaci faɗi da suka ce ana yi a kafofin sadarwa na zamani da ma kafofin yaɗa labarun cikin gida da na ƙetare kan ba da kalar kuɗin makamai. Lauyoyin suka ce ya zama wajibi ne gare su su mai da martani kan yadda waɗannan kafofi ke nuna 'yan kwangilar da yatsa. Inda suka ce binciken da aka gudanar ya gano laifuffuka guda uku, kamar yadda Batone Mark Lobihan ke cewa.
Dans l'audit du ministère de la Défense, trois types de manquements ont été essentiellement relevés.
Ya ce binciken dai laifuffuka guda uku ne ya gano.
Il s'agit 1. D'une prétendue d'une livraison partielle et de surfacturation.
Na ɗaya shine rashin kai kayan kwangila da aka ba da. Na biyu kuma an kai wani ɓangare na kayan ba a kai wani ɓangare ba.
Dans la En l'état actuel de notre législation nationale, la surfacturation ne constitue aucunement un délit relevant de la compétence du
Sai kuma na uku a ringizan kuɗi wajen ba da wannan kwangiloli. Ya ƙara da cewa kawo yanzu dai ba wata ayar doka a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar da ta zayyano a ringizan kuɗi wajen kasuwanci a matsayin laihi. Don haka ya ce kawo yanzu kuma babu wani hukuncin da aka tanadar ma hakan. Lauyoyin sun kuma koka da yadda suka ce waɗanda suke karewa da sun kawo sama da kashi 90% na kayan kwangilolin da aka ba su, amma suke fuskantar tsangwama, batanci da ma cin mutunci daga al'ummar wannan ƙasa, duk da cewa sai da suka ci bashi wajen bankuna don ba gwamnati damar mallakar kayan aikin yaƙin da take da 'yan ta'adda, kamar yadda Maitre Ismail Tambo Musa ke cewa.
Ministan da suke haɗi wanda za su aiki da shi iskan wannan. Aka ce Mutari Isa Musa da Idi da shi Bubakar Hima da kilin guda na Met Ismail. Ismail su kawo kaya. An ce kuɗi ne kuɗi, an ba mu kuɗi ba madam. Ba mu kuɗi ba. Mu muka ba da kayan mu, ba mu kuɗi ba. Har yanzu ba a ce mana ga kayan da aka gwamnati ce mu kawo da ba mu kawo ba. Cikin 100, 98 don kayan su an ba da su. Kuɗin nawa aka ba mu? In ka yi kwantara da gwamnati ya kamata a baka 30%. Kashi cikin 100 a baka kashi 30. Wallahi hanzu cikin su babu wanda ya samu kashi 30. Mota 50 suka shiga Niger. Guda nan ta faɗi nan gaya. Gaya ne mota ta faɗi. Kuma ga hotunan motocin da ake kawo. Ga irin motocin da ake kawo shi iri.
Ko ina aka kwana game da batun cewa 'yan kwangilar sun kawo makamai na bogi da suka yi sanadiyar faduwar dakarun ƙasar da dama a fagen daga? Maitre Ismail Tamba Musa ya amsa yana cewa.
Raport ɗin bai kawo zancen an kawo bindiga da ba su yi ba. Wannan gare ku na muka ce wannan zancen. Mota kana da gare mu raport ɗin. In kun diba raport da ma a gare ku bai kawo wannan zancen ba. Adalci muke na magani. Mun gani an ce mutanen ya kamata a yi kamar a yi kotu daban ba da wanda Allah ba, a yanke musu wuya, a yi kaza a yi kaza. Wannan zancen ba tana gaskiya na ba. Tunda babu har yanzu cikin dokar a gare mu babu laihin bisa mun ga raport za a ɗauka azamuna.
Lauyoyin sun kira ga kuma al'ummar wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar da su yi aiki da hankalinsu wajen yanke hukunci kan abin da ya faru a kwangilolin na ofishin ministan tsaro na ƙasa. Jama'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Idan muka sake koma Najeriya, gwamnati a jihar Sokoto ta ce shirye-shirye sun yi nisa don kafa wata rundunar bijilante a jihar da nufin magance har-haren 'yan fashin daji kan al'ummomin wasu sassa. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal, wanda ya sanar da haka yayin wani taro a Sokoto, ya kuma yi kira ga majalisun ƙasar da kuma shugaba Buhari su fito da dokar da za ta ba da dama ta yin hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai ga duk wanda aka kama ya mallaki makamai ta haramtacciyar hanya. Muhammad Bello shine mai magana da yawunsa, kuma ya fara da yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani kan wannan runduna.
Mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya nuna sha'awar gwamnatinsa na ta kafa ƙungiya ta 'yan sa kai da 'yan banga a jihar Sokoto. Amma a bisa tsarin cewa za su yi aiki ne tare da mahukunta.
Mahukunta kamar kana nufin 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro kenan?
Eh, dama abin inda na dosa kenan. Da 'yan sanda da soja da duk sauran hukumomin tsaro na jihar, su waɗannan 'yan banga za su yi aiki tare da su a bisa doka da oda. Idan sun kamo mutum, ba cewa aka yi su buge shi ba, ko su ji mishi rauni, ko su kashe shi, ko su ɗauki wani hukunci a kansa ba, a'a.
Amma mun ga yadda aikace-aikacen 'yan banga da 'yan sa kai ya ƙara dagula al'amura a makwabciyar ku Zamfara. Ba kwa fargabar hakan zai iya faruwa a nan Sokoto?
Da yanzu mu a nan abin da mai girma gwamna yake ƙoƙarin yi kuma yake ta faɗa cewa zai yi ɗin insha Allahu shine a hana hakan ta faru, cewa a ai wane kaza ana zargin cewa ɗan ta'adda ne, shikenan sai a je a afka masa ko a kashe shi ko a afka wani nasa ko wani abu makamancin haka.
Kamar yanzu a wace gaba ake dangane da kafa ita wannan hukumar tsaro ta 'yan sa kai?
Abin da aka shirya yi da mai girma gwamna ya gabatar shine za a yi tuntuɓa a nan jiha a tsakankanin masu faɗa da aji, za a zauna da su, za a tattauna al'amuran kamar yadda aka saba tattauna al'amura mabambanta a baya.
Muhammad Bello, me yasa shi gwamna Tambuwal ke ganin ya kamata a yanke wa masu mallakar makamai ba bisa ka'ida ba hukuncin kisa ko na ɗaure rai da rai?
To, saboda yalwatar makamai, ai ba haka kawai ya faɗi wannan magana kara zubu ba. Shi abin da yake so shine a gabatar da ƙudurin doka saboda yalwatar makaman nan a tantance shin wane ne ya kamata ya ɗauki makami a matsayinsa na ɗan ƙasa don ya kare kansa, kuma wane ne ya mallakar makamai ko makami ba a bisa izini ba kuma don ya cutar da mutane. To idan aka tabbatar da cewa akwai waɗanda suka mallaki makamai don su cutar da mutane kuma ba rajista suka yi musu ba, ba lasisi suka yi musu ba, to waɗannan mutane sai a gaggauta ba su wani ɗan wa'adin lokaci su mai da makamansu. In ba su mai da makamansu ba, to shikenan sai gwamnati a bisa wannan ƙudurin doka da yake so a gabatar a gaban majalisa, to shikenan sai a yanke musu hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da.
Muhammad Bello mai magana da yawun gwamnan Sokoto. To Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na Kano ya ce shi da takwarorinsa a Najeriya ba sa gaba da dokar shugaban ƙasa da ke ƙoƙarin baiwa majalisu da ɓangaren shari'ar jihohi 'yancin cin gashin kai. Buƙatar su ita ce a samu daidaito don gudun haifar da rashin fahimta.
Mu ba muna ƙin wannan doka ba ne, amma muna son a wajen aiwatar da ita a gane idan akwai waɗansu abubuwa waɗanda za su kawo tangarɗa ta gurɓata fahimta tsakanin wato fannin shari'a da fannin 'yan majalisa, to ya kamata a kula da wannan. Waɗannan wato institution zan iya cewa kamar na majalisa da kuma fannin shari'a, wato suna buƙatar 'yancin kansu.
A cikin shirinmu na hantsi za mu ji takamaimai yadda gwamnonin ke so a yi. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labarin wasanni a takaici.
Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce komai rintsi yana son Pierre-Emerick Aubameyang ya ci gaba da zama a Emirates. Sai dai dan wasan tawagar gaban ya ce yanke shawarar ko zai sa hannu kan yarjejeniyar ci gaba da zama a Arsenal zai zama mafi muhimmanci a sana'arsa ta tamaula. A ƙarshen watan Yunin baɗi kwantiragin kyaftin ɗin Arsenal zai ƙare a Gunners. Aubameyang ya ci ƙwallo 61 a wasa 97 da ya buga wa Arsenal tun komawarsa ƙungiyar daga Borussia Dortmund a shekarar 2018. A yau ne ake sa ran Bayern Munich za ta lashe kofin Bundesliga na bana da zarar ta je ta doke Werder Bremen a karawar mako na 32. Daga wannan fafata saura wasa ɗaya karkare gasar Bundesliga ta bana. Kuma Bayern tana ta ɗaya kan teburi da maki 73, sai Borussia Dortmund ta biyu da maki 66. Kofi na takwas kenan a jere Bayern za ta lashe kuma na 30 jimilla. Haka kuma yau ne za a ci gaba da wasannin cin kofin La Liga kara mako na 29. Tsakanin Villarreal da Mallorca, Getafe da Espanyol da fafata da Barcelona za ta karɓa kuncin Leganes a Camp Nou. Ga ra'ayin wasu magoya bayan Barcelona.
Gani nake wasan da za mu yi yau kamar ma na riga na ci wannan wasan, saboda ka duba gani cewa 'yan wasa na gaba ɗaya kowanne ya dawo cikin ƙoshin lafiyarsa, kuma ga sarki Messi ma ya dawo form yadda ya kamata. Saboda ka duba ga baya na je wani guri ma na ci, balantana an zo gidana.
Wani mai yaudaran kansa, duk wani wanda yake yaudaran kansa akan cewa baran sha wasa ba, na sha wasan na an yi an gama kai biyar dan sha, sai na ma kara ma bakwai dan sha.
Ra'ayin wasu magoya bayan Barcelona kenan. Ana tare da raɗin cewa watakila Mauro Camoranesi ne za a baiwa aikin kocin Bolton wadda za ta buga League Two a baɗi. Mai shekara 43 wanda yana cikin 'yan wasan da suka ci wa Italiya kofin duniya 2006. Yana jan ragamar Tabor Sežana ta Slovenia ne. Daga ƙarshe za a dinga gwajin cutar corona a kullum ga 'yan wasan ƙwallon kwandon Amurka wato ta NBA. Tun daga ranar 23 ga watan nan ashirin da ake na ci gaba da wasannin bana.
Kuma da a gaida Muhammad Abdu Maman Skifa wanda zai dawo a cikin shirinmu na hantsi. Idan kuka je shafinmu na bbchausa.com za ku samu ƙarin labarai da muka wallafa. Ciki har da wani wanda yake cewa rawar da masu aikin haƙa kabari ke takawa a yaƙi da cutar corona a Najeriya. Doguwar muƙala ce da ke cike da bayani. Akwai.